I read the entire Quran in one sitting as a white boy, Christian, and I was shocked because, and I can prove that I read the whole thing because you can see the video right there, but I was shocked because I thought it was going to be like really evil and about, I don't know, terrorism. And it was actually amazing. And the most peaceful thing I've, like, after finishing, I was just like, wow. I feel like I've had some questions answered about life. It literally says, ward off evil with good. Where did this notion come from that people think Islam is very like evil and aggressive and angry? Maybe it's because the news. I think it's because the news. Everything is from the news is fake. The news is fake. We gotta stop watching the news.
Alhamdulillah bi ni'imatihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Godiya ta tabbata game da abin da ya shafi ni'imar musulunci baki ɗaya. Kamar yadda kuke iya gani a cikin wannan bidiyo da nake so zan dan haska jawabi in kara mutane wato haske game da irin ni'ima da girman ni'ima da Allah ya masu game da addinin musulunci. Allah ya yi gaskiya da yake cewa me inna ad-dina inda Allahil Islam. Lalle addini a wajen Allah ita ce musulunci. Wannan saurayi da kuke ganin shi ɗaya ne daga cikin samari inda kuka lura da shi za ku ga na farko ba musulmi ba ne, kuma ba Yahudi ne yake magana. Ya ɗauki awa 80, a awa 18, 18 hours. Ya yi alkawarin zai ɗauki awa 18 yana bincike game da Alkur'ani. To sai da ya ɗauki awa 18 yana bincike game da Alkur'ani da gaskiyansa domin ya bincika ya gano hakikanin abin da ake dangantawa addinin musulunci na ta'addanci da abin da ya shafi musgunawa da sauran al'amura dai wanda ake ganin cewa musulunci dai ya tattare su a yau, kamar yadda aka cika duniya da sunayen banza game da addinin musulunci. Duk in ka ji an ce ba Yahudi ko ba Nasari ya ce maka ɗan ta'adda, yana nufin musulmi ne. Duk in ba Yahudi ko ba Nasari ka ji yana ce mutum mai tsatsauran ra'ayi da zalunci, yana nufin musulunci ne. To a taƙaice wannan bawan Allah da ya ji irin waɗannan abin sun masa yawa, sai ce bari ya ɗauki awa 18 ya yi bincike cikin Qur'ani domin ya gano shin gaskiya ne abin da ake faɗa kan addinin musulunci ko ba gaskiya ba ne. A ƙarƙashin wannan ina so in fitar da darasi ƙwaya ɗaya. Na farko, ya yi binciken kuma ya ci awa 18, shine yake ba da wannan result ɗin. Duk wanda ya shiga YouTube zai iya zuwa ya ga cikakken jawabi da ya yi game da wannan kadiya. Sai yake cewa ya yi bincike ya fahimci na farko abin da ake dangantawa addinin musulunci na ta'addanci, ya ce ba haka ba ne. Na biyu kuma, addinin musulunci da ake mutane suna ma addinin musulunci zato, mummunan zato cewa addinin musulunci addinin tsana ne, addinin tsangwama ne. Ya ce duk wannan ba haka ba ne, kuma galibi labaran da ake yadawa a duniya game da cewa addinin musulunci addini ne ta da zaune tsaye, ya ce duk wannan labarin fake ne. Ya ce don haka a yi watsi da su, saboda binciken da ya cikin Kur'ani bai nuna masa abin da ake gaya masa a media ba ko kuma a gari. Don haka kaga a nan wajen musulunci yana da gaskiya a yayin da ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutumin da zai ji labarin wannan addini, ba Yahudi ne ko ba Nasare, kuma ya ƙi yin imani na yin ji manzo Allah, face sai ya shiga wuta. Kaga yana nufin idan musulunci ya iso zuwa ga wanda ba musulmi ba ya zara labarin musulunci, to ya wajaba gare shi yayi bincike game da addinin musuluncin dan ya daina hukunci da abin da bai gani ba ko ba abin da bai karanta ba. Da haka addinin musulunci ya ta'allaka ne akan ilimi da kuma aiki da ilimi, kuma bai ta'allaka akan jita-jita ba. Kuma hatta Bible da suke karanta da littafansu, ba na tunanin ya karantar da cewa kai aiki da jita-jita ba tare da kayi wato ainihin bincike ba. Aksari mutane a yau wanda suke musulunci mummunan kallo, suna masa mummunan kallo ne bisa abin da suka ji, ba abin da suka gani ba, kuma ba abin da suka karanta ba. Sukan yi judging ɗin musulunci da wasu gurɓatattun musulmai, sai su ba da mummunan fassara ga addinin musulunci, alhalin wa'innan gurɓatattun musulmin ba sa wato ainihin representing ɗin musulunci, ma'ana ba sa wakiltan addini ta kusa ko ta nesa. Sannan maganganun da yake nuna shine, abin da ya nuna shine shi dama wanda hujja take tabbata a kan shi shine mutumin da bai ji yayi bincike bai hukunci, ko kuma ya ƙi yin bincike bayan al'amari na musulunci ya bayyana masa. Ya zama na duk wani Kirista wajibi ne ya koyi da wannan saurayi, ko duk wani Bayahudi.
In fact dai barin ce Kiristoci dan su suka fi kowa samun matsala da irin wannan abin da ake yada, dan ba sa bincike, suna hukunci ne da abin da ya bayyana musu. Albani Zahir da abin da ake gaya musu. Albani Zaria rahmatullahi alaihi ya taɓa wani magana a inda ya bayyana wani labari da ya haɗu da wani Kirista a kudu, a inda Kiristan yake ba shi labarin cewa addinin Musulunci da aka bayyana musu a can, fastocinsu suna gaya musu addinin Musulunci is about killing, ma'ana ba abin da Musulunci yake karantarwa sai kashe-kashe. Albani Zaria ya ce a'a, to ai abin ba haka yake ba. Ya karanto mishi yadda Musulunci yake, sai ya fara sauya daga wannan tunanin da aka gaya masa a coci-coci. To haka galibi a cikin kaso 100, kaso 99 na abin da ake faɗa wa Kiristoci a coci-cocin su da inda suke zama cikin yan uwansu suke tattauna kan Musulunci, kaso 99 ƙarya ne, ma'ana ba haka Musulunci yake ba. To wannan shi ya hana mutane da dama gane Musulunci. Don haka if you want to know about Islam, to ya kamata ka je, you have to read all of the Quran. Idan kana so ka san abin da ya shafi Musulunci, to kana da buƙatan ka karanta duk Alkur'ani mai girma. Sannan ka je ka study na shi. You have to study Islam, you have to study Quran, you have to know more about Quran, you have to know more about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana buƙatan ka san waye annabi. Go and read his history, go and read the Quran, go and read Islamic history. Ka je ka karanta labarin addini game da ya Musulunci ya fara, ya kuma Musulunci, mai Musulunci ya karantar. Na tabbata in kana Kirista ko kana Bayahude, za ka sauya daga jiya tunaninka game da Musulunci. Ko da ba za ka musulunta ba, kaso mai yawa na ƙin Musulunci zai ragu a zuciyanka. To a taƙaice dai, misalin da zan ƙara baya na gaba, akwai wani malami da ya taɓa, wato aka kawo kissansa, yake cewa ya yi mamaki, da wahala ya ma wani wa'azi game da addinin Musulunci bai musulunta ba. Ya ce ya haɗu da wani matashi mai ƙwazo wanda ake cewa matashin kusan gifted ne cikin matasa, domin kuwa duk sharrin da suka yi niyya su ƙulla, yi niyya yaron ne ya ƙulla game da duk wani littafi, yana iya ƙullawa ba tare da an gane ba. To yana da zaka'i sosai, mutum ne mai basira matuƙa. To amma sai ya zo wajen wannan malamin, sai malamin ya gan shi ya ce, na yi mamaki da ake faɗin kaifin basiranka, amma ka kasa gane addinin Musulunci addinin gaskiya ne. Sai ce ba ka musulunta ba? Sai ce ba zai musulunta ba, shi da ya musulunta gwamma ya mutu. Mutumin nan ran shi ya ɓace, malamin nan ran shi ya ɓace, wannan matashi kawai sai ya tafi. Bayan kwana 2 kawai sai matashin ya dawo ya ce zai musulunta. Ya ce abin mamaki, kai da kace daga Musulunci gwamma ka mutu, yau kuma kai ne zaka musulunta? Ya ce akwai dalili. Ya ce me dalilin? Ya ce dalilin shine na ɗauki littafin Bible, littafin Kiristoci kenan, na canza duk wani abin da zan canza a cikinsa, na yada a kasuwa, kuma ya shiga cikin kasuwa ba tare da an gane ba, kuma ya shiga coci-coci ana karanta, ba wanda ya gane an yi ƙari. Amma sai na ɗauki Alkur'ani, saboda ka san ina da zakai, na caccanza wasu abu cikin Kur'ani aka yada. Ba a yi kwana 2 ba sai na ji labarin ana yada cewa an samu fake Quran da wasu suka ƙara wani abu a ciki, saboda yawan mahaddata da ake da su ya sa sun gane cewa an yi kuskure a nan wajen. Da haka sai aka gano makircin da ya kulla. Ya ce ya rantse da Allah, irin abin da ya kulla na makirci, in ba din littafin Allah ba ne ba za a gane ba. Wanda yake kara tabbatar da gaskiyar Musulunci da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, sai ce wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da wannan ambatan, kuma Allah ya ce mu za mu kiyaye kayan mu. Kaga ya tabbata cewa, sai ce wannan shine dalilin da yasa na gane cewa wannan littafin in ba dan Allah ya saukar da shi ba, to wallahi da tuni makircin da na shirya akai ba za a iya gano shi ba. Dan haka na gane cewa wannan shine gaskiya, dole in zo musulunta. A taƙaice, idan a matsayinka na musulmi ne, kana da buƙatan ka ranga bibiyan irin wayannan abubuwa da suke faruwa na ban mamaki game da wasu mutane da ba musulmi ba suke bincike game da Musulunci. Kai ko kana zaune a matsayinka na musulmi, baka taɓa bincike, baka zuwa makaranta, baka bincike, baka zuwa ka koyi ilimi, bare ka gano haƙiƙanin gaskiyar da yake cikin Kur'ani, dan ka ƙara sabati, ka ƙara samun wato ainihin yaƙini. Ko dan yaƙini yana da kyau ka ringa bincike game da addininka, ba wai kai ta zaman kashe wando ba, har wani ya je bincike ya gane gaskiyar, ya gane mahimmancin abin da kake riƙe da shi, yana fata a ce ya zo ya musulunta. Akwai mutane da dama sukan yi kuka saboda sun daɗe sun ɓata lokaci suna wani addini ba addinin Musulunci ba. Akwai wanda ta taɓa musulunta, ta zo tana ta kuka, aka ce me yasa take kuka? Ba Allah ya bata Ta fahimci gaskiya. Ta ce abin da yasa take kuka saboda kasantuwar cewa ta ɗau lokaci, ta ɗau lokaci, ta ɗau lokaci tana kafirci ba tare da ta gane gaskiya ba sai yanzu. Ta yi nadaman hasarar lokacinta da ta yi a baya da ba ta yi addinin musulunci ba. Duk da musulunci yakan goge abin da ya gabata, to amma duk da haka tana nadaman wa'incan lokacin da ta yi hasaransa ba ta gane musulunci ba sai yanzu. Kai musulmi kana cikin musulunci amma ba za ka gane mahimmancin abin da ka riƙe ba. Shi sa Sayyidina Umar yayi fada, yayi magana, yake cewa la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya. Duk wanda bai taɓa yin kafirci ko yayi wani addini da ba addinin musulunci bai sanin mahimmancin addini. Galibin mu wallahi in ba din kasantuwar iyayenmu sun haife mu a musulunci ba, da yau ba musulmi ba ne mu. Saboda addinin muna yin shi ne ko dan iyayenmu ya san haife mu a ciki ne. In ba da haka ba zai wahala mu musulunta, saboda irin yadda muke mu'amalantan addinin ya sha bamban da asalin waɗanda suke shigowa musulunci suke mu'amalanta addinin. Allah ta'ala ka shirye da mu, ka ganar da mu. Allah kuma ta'ala ka yawaita mana ire-iren mutane masu musulunta da dama. Da haka wannan darasi ne cikin darussa da ya kamata mu gane. Wallahu ta'ala ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.